Bismillahirrahmanirrahim. Namiji, tabarmar ƙashi, kashi na 7. Ƙarfe 8 da mintuna na dare agogon da ke maƙale a bangon falon ya nuna. Farhin ce tsaye a dining area tana haɗa wa ya Muhi fruit salad, yayin daga can ƙasa kuma Sahar ce zaune da Khalifa ana ta fafatawa tana koya masa assignment. A hankali Farhin ta ɗaga kai tana duban Sahar, tana tsananin mamakin yadda take matuƙar ƙaunar yara. Ta mai da kanta tana ci gaba da aikin da take yi can ƙasan zuciyarta don ƙarar da tausayin Sahar ɗin. Sallamar ya Muhi cikin falon ita ta tashi karatun. Khalifa ya yi gurinsa da gudu. Alina ta fara ɗaga masa hannu tana ɓangala masa dariya. Dole ya ƙaraso ya ɗauke ta. Ya zauna saman kujera yana ji da su duka su biyun. Da Khalifa da ke surutu da Alina da ke gwaranci. Sanda zuwa ya Sahar ta faɗa tana miƙewa tsaye da zummar farin falon. Waiwayowa yana ɗan karkata hankalinsa a kanta. Barkanki Khadijatu. Ya aikin? Ta sake faɗa tana dukawa ta ɗauki wayarta. Alhamdulillah, zan shiga yanzu zan watsa ruwa. After one hour ki same ni. Ok, ta faɗa tana jinjina kai, sai ta juya ta wuce zuwa ɗakinta tana jiyo ‘yar hayaniyarsu da yaran. Saman zaman sofa bed ta zauna tana gwada kiran Afifa wadda ta ɗauki fushi da ita. Bugu biyu ta ɗaga. Me kika kira ni ki ce min? Relax mana, ta faɗa very calm. Daɗina da ke hayaniya da saurin ɗaukan temper. Ehen, ya muke da ke? Maganar ta saka Sahar sakin ƙaramin murmushi saman kyakkyawar fuskarta. Ta san magana ce kawai Afifa ke son gaya mata. Ko ma ya muke ɗin ba wani abu ba ne. Na yi miki laifi, ki yi haƙuri. I'm sorry. Ajiyar zuciya Afifa ta sauke. Sahar ɗin tana da wata baiwa cikin halaye da ɗabi'unta. Ta san duka hanyar da za ta zauna da kowa da zamantakewa ya haɗa su. Hakanan ta san hanya mafi sauƙi na sauke mutum daga kan fushinsa nan take. It's okay. Everything will be alright. But for now, please, ki manta da issue ɗinsa. Mahmud ko? Ta faɗa calmly. Idanu Afifa ta fidda kamar tana gabanta. Ya salam. You can't remember his name, Sahar. Allahu yahdik. Ta ƙarashe maganar tana dafe goshinta. Whatever Afifa, I need space, dan Allah ki dakatar da shi. Zan gwada. Za ki gwada? Like how? You are more than you think. Ya ɗauki al'amarinki da girma Sahar. Ba lallai dan na mishi bayani ya fahimta. Ya rage nashi. Ta faɗa very careless tana ɗage kafaɗinta. Ita gaba ɗaya al'amarin maza baya burge ta sam. Ko meye za su yi? Shin meye bata gani ba? Wani hali nasu ne ya yi mata saura? Hirar gaba ɗaya bata burge ta, don haka ta sako wani topic ɗin daban. Sai da suka cinye awa ɗaya da ya Muhi ɗin ya bata, sannan ta ajiye wayar, ta shiga banɗaki ta ɗaura alwala. Ta dawo ta fidda abaya ta ɗora saman rigar jikinta, ta yane kanta da mayafin abaya. Duk da a gurguje ba tare da kuma da nufin ta yi kwalliya ba ta shirya, amma kinta ya fita sosai. Za ka yi tsammanin zama ta yi ta yi kwalliya ta musamman. Tana da baiwar komai ta raɓa a jikinta yi mata kyau yake yi. Cikin takardu ta same shi, gefensa ta zauna tana wasa da yatsun Alina da ke zaune jingine da filo don kada ta kai ga faɗuwa. Ya dube ta yana tura takardun gabansa, ya zawo wani fayil mara nauyi, sai dai ya bambanta da dukkan takardun wajen. Bangon safari ne tas, an masa ado da zaiba, kallo ɗaya za ka yi kasan na musamman ne, kuma yana ɗauke da wasu muhimman bayanai. Buɗawa ya ɗaya bayan ɗaya yana ɗan dubawa cikin nazari, daga bangon farko har zuwa bangon ƙarshe, sannan ya maida shi ya rufe, ya ajiye shi tsakaninsu yana kiran sunanta, idanunsa a kanta. Na'am ya, ki yi haƙuri, na yi miki laifi. Na karɓi takardun amsar aiki daga MT Group of Company ba tare da na jira jin hukuncin da kika yanke ba. I'm sorry, na miki katsalandan. Kanta ta ɗaga a hankali ta sauke dubanta ga ya Muhi ɗin. Tana jin wani abu mai nauyi yana sauka saman kanta zuwa ƙirjinta. Wani abun kuma da bata tantance meye ba yana mamaye ƙirjinta. Musamman maganganun nasa sun mata nauyi ƙwarai. Maganganun nasa sun mata nauyi ƙwarai saboda bata zaci jin su a wannan lokacin ba. Sai dai abu ɗaya da take tunawa, ya Muhi ɗin ya fi ƙarfin komai a wajenta. Ta tabbatar shi ɗin masoyi ne, mai ƙaunar duka wani abu da zai baiwa zuciya da rayuwarta farin ciki. Bijirewa, saka hannun karɓar aikin daidai yake da tozarta shi. Ga fayil ɗin, ki wuce da shi ɗaki, ki duba sosai ki sa hannu a duk inda ya dace. Amma kafin sannan, har yanzu kina da chance. Idan kika ji baki nutsu ba ko baki gamsu ba, kada ki damu, ki dawo da dukkan takardun, ya faɗa yana miƙa mata su. Hannu ta miƙa ita ma ta karɓa, sannan ta miƙe cikin sanyi da mutuwar jiki, kamar wadda aka bibbige wa gwiwoyi ta doshi ƙofar fita. Ya Muhi ɗin ya raka ta da kallo har sai da ta ɓace wa ganinsa. Kansa ya jinjina cikin ransa yana fatan saituwar al'amuranta. Yana jin kamar ya rintsa idanu ya buɗe ya ga Sahar ɗinsu ta baya ta dawo.
Wannan Sahar ɗin ba da duk wani buri na rayuwa ya fice daga rayuwarta da tunaninta da mugun gudun tsiya sanadin wani abu da ya shuɗe shekara 2 baya. Kamar wani abin tsoro haka ta ajiye fayil ɗin saman madubi, ta koma gefen gado ta zauna, ta dafe gefe da gefe da duka tafukan hannunta, tana kallon fayil ɗin daga inda take zaune, tamkar wadda ke nazarin karatu daga allon kwamfuta. Ta ko'ina tana jin sanyin jiki, mutuwar jiki da ma rashin karsashi. Sai dai ko ɗaya cikin istikarar da ta sanya a gaba take yi, bata ji a ranta ta fasa aikin ko ta watsar da tayin ya Muhi ba. Kwana fayil ɗin yayi a nan, bayan sallar asuba ta kammala azkar ɗinta ta jawo shi, tana zaune daga saman abin sallarta ta buɗe a hankali ta fara karantawa kamar yadda ya Muhi ya ce ta yi ɗin. Very interesting. Komai na kamfanin a tsare yake cikin wani tsari mai burgewa. Banda ba ta jin son aikin cikin ruhinta, za ta iya cewa kamfani ɗin ya burge ta, kuma kamar tana da gudunmawar da za ta iya bayarwa. Tabbas gurin ya yi mata, tana ji kamar tana da gudunmawar da za ta iya bayarwa gurin saita shi. Tsayawa ta yi cak da biron da ke hannunta bayan ta kammala signing, tana duban sunan CEO ɗin da ke rubuce cikin ruwan gold daga gefen takardar, Muhammad Taufik. Zame hannunta ta yi a hankali daga saman takardar tana kallon sunan. A hankali tunaninta ya koma can baya, sai yanzu ta tuna ya Muhi ya gaya mata za su yi aiki ne tare da yaransa. Jaffal ƙalam, ta faɗa can ƙasar ranta tana mai da fayil ɗin ta rufe. Ta riga ta saka hannu. Tabbas da ta janye. Ba ta son a kai ta sashen da za ta yi aiki tare da kowa. Amma ya za ta yi? Ya Muhi ya riga ya ɗaure ta da jijiyar jikinta. A gaggauce ta isa parking lot na gidan sanda yake shirin shiga motarsa. Ya dakata ya waiwayo yana dubanta. Tana ɗan haki saboda saurin da take yi. Fayil ɗin ta miƙa masa. Ya aka yi? Ya tambaye ta tun kafin ya buɗa bayan ya karɓa. Na cike yaya, ta faɗa tana langaɓe kanta. Sosai murmushi ya wadaci fuskarsa. Alamun maganar ta yi masa daɗi sosai. Ya fara buɗe fayil ɗin. Ya duba sannan ya ɗora idonsa a kanta. Thank you Sisi. Na gode da biki bani kunya ba. Biki kuma watsa min ƙasa a ido ba. Yadda ya appreciating nata sai ta sake samun nutsuwa. Sai ta kasa neman komai daga wajensa. Ta saki murmushi ta gyaɗa kai kawai. Next week on Monday zaki fara shiga office ɗinki. Komai da kike buƙata ki mun magana, baki da matsalarsa insha Allah. Already shi partner naki ya fara shiga cikin wannan satin. Yana maganar yana danne danne a wayarsa. Ɗaga kai yayi. Na saka miki kuɗi ko zaki buƙaci yin siyayya. Oh no yaya, ina da kuɗi a account ɗina fa. Sannan last week ya Saifullahi ya saka min shi ma. I know. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Kai ta jinjina a hankali, sai ta ji cikin ranta tana jin daɗin abin da ta yi masa, tunda shi ma har ƙasan zuciyarsa da fuskarsa abin ya faranta masa. Ciki ta koma ta fara shiryawa don wucewa gida. Already dama tana da intention ɗin zuwa shopping. Akwai kayayyakin amfaninta da suka yi low. Lafiyayyun motoci ne ƙirar Range Rover baƙaƙe siɗik ke wulwula gudu saman kwalta. Wata na bin wata har guda huɗu a jere. Tun daga inda suka taho, wato cikin filin sauka da tashin jiragen saman Malam Aminu Kano, wato Aminu Kano International Airport, har zuwa cikin rukunin gidajen da ke unguwar Nasarawa GRA. Duk inda suka gifta ɗaukan idanu da kuma hankulan al'umma suke yi, tare da saka kokonto cikin zukatan al'umma na tunanin mamallakan motocin da babu cikakkiyar namba a jiki kamar ta kowace abin hawa, sai wani ƙididdigaggun haruffa da kuma lambobin da suka zo a jere da ta sauran kowace mota da ke bin 'yar uwarta. A hankali suka nutsa cikin Nasarawa, sannan kai tsaye suka faɗa titin Gudu Abdullahi Road kafin su tsaya ƙofar Bristol Palace. Cikin gaggawa kuma security ɗin da ke tsaron ƙofar gidan suka wangale musu gate ba tare da tsananta bincike ba. Dukkan motocin suka shige ciki, suka kuma samu waje gurbin da aka tanada don ajiye motoci suka faka. Cikin ƙasar minti ɗaya dukkan ƙofofin motar suka buɗe banda guda ɗaya tak. Mutanen da ke ciki sanye da baƙaƙen suit suka firfito. Kowa ya samu guri ya tsaya. Biyu daga cikinsu kuma suka bi hanyar da za ta sada su da reception na hotel ɗin cikin sassarfa. Aƙalla mintuna 5 kyawawa sai ga mutum biyu daga cikinsu ya dawo. Cikin azama da zafin nama ya isa ga motar da ke tsaye duka ƙofofinta a kulle. Ya yi knocking baƙin glass ɗin motar. Aka ɗan zuge kaɗan, ya yi magana ta mintuna sannan ya bar wajen. Ya koma bayan motar ya ɗage, ya sa hannu ya fidda wasu kyawawan luggage guda biyu. Biyu daga cikin mutanen da ke tsaye daga bayansa suka matso, kowa ya riƙe guda ɗaya. Sannan ya sake zagayawa right side na seat ɗin bayan motar ya buɗe ƙofar ya ja baya cikin girmamawa don ba wa mamallakin motar damar fitowa.
Sakanni 60 cif kafin ƙafarsa ta fara fitowa, sannan ya zuro ƙafarsa cikin kyakkyawan takalmi ƙirar kamfanin Hermes na ƙasar French, sai ɗaukar idanu yake saboda tsananin kyau da tsafta. Ya sake ɗaukar wasu sakannin kafin ya zuro dukkan jikinsa zuwa waje. Zara-zaran yatsun hannunsa ya sanya, yana ƙoƙarin cirewar da ke maƙale a kunnensa. Kyakkyawar fuskarsa mai cike da wani irin kwarjini, haiba da cikar zati a ɗinke tsaf, babu alamun fara'a ko kaɗan tattare da shi. Fari ne, amma ba za ka kira shi kar ba, wani irin fari da bai cika haske da yawa ba. Mai murjajjen jiki da babu wani waje da yake a rame ko ya nuna alamun ƙashi, sai ma ƙaƙƙarfar siffarsa da cikakken zatinsa da ya nuna kansa da kansa ta jikin lallausan yadin vicuna mai asalin kyau da tsada da ke jikinsa, wanda aka yi wa wani irin ɗinki na musamman mai jan hankali. Duka-duka tsawon rigar bai wuce gwiwarsa ba, dogon hannu ne da rigar ɗaya bai Dogon hannu ne da rigar da bai ƙarasa tsintsiyar hannu ba. An ƙawata hannun rigar da wasu irin links masu zubin gold daga ƙasansu kaɗan, kuma kyakkyawan agogon hannu ne baƙi ƙirar kamfanin Casio da ya kwanta luf saman fatarsa da ke lulluɓe da gargasa fara baƙa siɗik mai santsi, wadda ta fito har saman hannunsa da kuma saman kowane yatsa nasa. Zobe ne ƙwaya ɗaya tal daga tsakiyar hannun nasa na wani irin ƙarfe mai daraja, wanda shi ba gold ba ne, haka nan ba azurfa ba. Yadda sumar kansa take baƙa siɗik a nannaɗe sannan kuma a kwance, haka gashin da ya kwanta gefe da gefen fuskarsa. Zaka iya kiransa ƙasumba, sai dai bai yi kama da ƙasumba ba, haka nan bai kama da saje ba, saboda wani irin gyara na musamman da aka yi masa wanda ya sa ya fi ƙasumba kyan gani, ya fi kuma saje tsari da ƙawatuwa. Tun daga kumatunsa zuwa haɓarsa ya kuma haɗe da ƙasan hancinsa, baƙar sumar da baƙin yadin da ke jikinsa su suka haɗu suka haska farar fatarsa tar tamkar fitowar rana a farkon wuni. Eye glasses ɗin da ya sanya kuma ko kaɗan bai ɓoye kyawawan ƙwayar idanunsa ba da ke da wani irin shape mai matuƙar fusgar hankali. Idanun da ke cike da wani irin kwarjini mai tarin yawa, kwarjinin da a kullum yake lulluɓe da fushi da kuma fusata. Ko yaya ka ƙara taki kaɗan kusa da shi, kana iya shaƙar daddaɗan ƙamshin turarensa da ba lallai ka gane ainihin wani irin turare ba ne, sai dai yakan sanya nutsuwa ga duk wanda ya shaƙe shi ya kuma ƙara kwarjini ga ma'abocin ƙamshin. Duka hannayensa ya zube cikin aljihun lallausan yadin jikinsa, ya kuma ɗaga kai yana kallon tsororuwar ginin hotel ɗin cikin kamewa da nutsuwarsa kamar wanda yake shirin wani abu, yayin da dukkan mutanen suka zama na tsare cikin shirin ko ta kwanan karɓar umarni daga gare shi. Iska ya furzar ya taka zuwa gaba, abin da ya sanya mutum biyu daga ciki suka yi gaba kamar masu masa jagora, sauran kuma suna biye da shi, yayin da ɗaya daga gefensa wanda ke riƙe da wani babban folder ya matso gefensa kaɗan. "May I continue, sir?" Ya faɗa cikin matuƙar girmamawa a rusune. Da hannu ya yi masa nuni da eh, ya ci gaba da takawa shi da sauran mutanen. Yana biye da shi yana karanto masa komai daki-daki. Dukkansu suka fara kutsa kai zuwa cikin main entrance na hotel ɗin. A gaggauce suka wuce zuwa lifta da zai sada su da ɗakin da zai sauka. Cikin mintunan da ba za su wuce sakanni sun tabbata tsaya suna biye da shi har a sannan ta buɗe dukka suka fito. Kai tsaye har zuwa ƙofar ɗakin. Ɗaya daga ciki ya yi scanning card a bakin ƙofar. Ta yi ƙaramar ƙara alamun samun izinin shiga. Palace Suite. Palace Suite babban ɗakin da ke da aƙalla zai iya ɗaukar mutum bakwai cif, two en suite bedroom da kuma master bedroom guda ɗaya, living room, dining room, kitchen da kuma corridor. Wannan shine cikakken zaɓinsa ga masauki. Baya son takura, baya son matsi. Duk sanda tafiya ta kama shi zuwa wani gari da ba shi da gida nashi mallakin kansa, ko kuma yake buƙatar keɓewa ko sauka ya huta sosai ba tare da kowa ya san ya shigo ba. Yadda ya yi cak a tsaye yana sauraron bayanin da Inyamurin ke kwararo masa, haka sauran mutanen da suka shigo tare da shi suke a tsaye. Dukkaninsu na jiran wani umarni nasa ne. Sosai ya kafa mutumin da idanu, duk da cewa bai kalle shi ba, amma tsantsar kwarjinin da idanunsa ke da shi ya huda shi tun daga fatarsa har zuwa jinin jikinsa, ya harba wa kwanya da zuciyarsa. Take muryarsa ta fara rawa, ya faɗa kwan baya cikin bayanansa, sai ya lumshe kyawawan idanunsa kawai ƙwaƙwalwarsa ta fara kai shi inda yake zato ko hasashe. "Where is Musaddiq?" Karon farko da muryarsa mai taushi da wani irin amo a cikinta ta bayyana cikin sigar tambaya da alamun gajiya a jiki. Da kuma alamun gajiya da jin soki burutsun bayanan da ake masa. Ɗaya daga cikin mutanen ya matso da hanzari yana amsa masa. "Sir, on his way." "Ka kira shi, ka gaya masa ya yi sauri. Idan ya zo, ya karɓi dukkan folders ɗin da ke hannun Feta kafin ya neme ni. You can go." Ya faɗa a taƙaice yana sanya kansa ciki. Gaba ɗaya gumi ya rufe mutumin da ake kira Feta ɗin. Tabbas ya san ƙaryarsa ta ƙare.
Tun daga watan da aka sanar da yiwuwar zuwansa kamfanin yake ta shige da ficen ganin ya binne komai, ya kuma rufe bakin dukka wanda zai yi ruwa da tsaki wajen kawo tarnaƙi cikin walwalarsa. Sai gashi a karon farko tun ba a je ko ina ba alamu sun fara nuna kansu. Ya san yaron sarai ba tun yau ba, aiki ya taɓa haɗa su sau ɗaya tak da shi kafin ya karkata hankalinsa zuwa wata ƙasar. Bai kwashe da daɗi a hannunsa ba, ya ji babu daɗi ƙwarai. Sai gashi wata mummunar ƙaddarar ta sake dawowa tana neman buɗaɗe shi. To fa mai sauraro, shin waye wannan? Na ce waye wannan? Kada dai ya zamana da shi ake hari da hasashen haɗa Sahar aiki? To, ni dai ba zan ce komai ba mai sauraro, sai dai in ce ku zo mu ci gaba da kasancewa da ku a cikin littafin Namiji Tabarmar Ƙashi. Sautin Hikima tana godiya a gare ku, ku huta lafiya.